Sunana Abubakar Muhammad Sadiq, wanda aka fi shina da Pharmacy, wanda ina zanne a garin Gombe, anguwa kuma Fantami, cikin kwanan Filato. Bismillahi rahmanir rahim. Ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, safiyuhu wa khaliluhu wa khiratihi min khalqi, abdal amana wa ballaga risala wa nasaha al umma wa jahada fillahi haqqa jihadi wa tarakna ala manhajiyati al-bayda ala at-tariqati al-wadiyati al-garra layluha kanahariha la yazigu anha illa halik. Amma badu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa da abokanan arziki na duniya baki ɗaya, muna masu farin cikin sanar da ku wannan cibiya tamu mai suna Gamji Islamic and Herbal Drugs da ke Najeriya, a Gombe, a Fantami, cikin kwanan Filato. A bayan wannan, muna godiya ga 'yan uwa da suke kiran mu da ƙasashen waje da nan cikin ƙasa Najeriya da ma Gombe wajen godiya dangane da magani da muka basu aka dace, ba don iyayenmu ba, sai don Allah ya ga daman haka ɗin. Don haka muna godiya kuma ga 'yan uwa da suke kiran mu suke mana addu'o'i da fatan alkhairi. Allah ya saka da alkhairi. A gurguje, ba tare da na cika mu da bayani ba, tsakanin mai jinya da majinyaci akwai amana. Shi wanda yake jinya a kada ya ci amanan a majinyaci a wajen ba da magani. Kar ba ka san magani ba ka ce ka sani ko kana da shi, wannan cin amana ne. Bayan haka akwai cutuka da dama da suke ganin kamar ma bashi da magani. To gaskiya rashin fahimta ne, kamar yadda muka yi imani da maganan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce: "Ma anzalallahu min da illa anzalahu shifa." Babu wani ciwo a duniya in dai sunansa ciwo ne, in ji manzon Allah, face yana da magani. Kafin ma a saukar da ciwon, sanda aka fara saukar da maganin shi. Sannan akwai ayoyi da yawa cikin Ƙur'ani da suke nuna mana cewa akwai abubuwa da dama wanda amfani da shi za a samu waraka, kamar shi kansa Ƙur'anin nan ma, kamar shi kansa Ƙur'anin Allah yana cewa: "Wa yunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifa'un wa rahmatul lil mu'minin." To akwai irin waɗannan da dama a cikin ayoyin Ƙur'ani da suke nuna cewa a Ƙur'ani waraka ne, da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A gurguje, ga wasu cutuka kamar haka da ake ganin kaman suna da wahalan magani, kuma alhali suna da magani din. Wasu da suke saurara yanzu ma haka sun karɓi magani a cibiyar mu kuma sun ga dacewa da warkewa. Farko, hepatitis B da C da dai sauran hepatitis, abin da ya shafi ciwon hanta, a irin su liver cirrhosis da dai sauransu, wadda suna ganin kamar bashi da magani, kuma alhali yana da magani. Duk wanda ya san ya jarrabu da wannan, ya gwada magunguna da yawa bai dace ba, ya tuntuɓi cibiyarmu ta waɗannan nambobi da suke rubuce a jikin screen ɗin TV ka. A insha Allahu idan aka ɗaga za ka yi bayanin abin da ke damunka insha Allahu. Kuma waɗannan nambobi wasu da ke ɗaga su, wasu kuma yayuna ne, wasu kuma daga cikin ma'aikatanmu ne. Don haka in ka ɗaga, ko da ka ji ba murya ta bace, a za ka yi wa mutum bayani, zai rubuta duk abin da ke damunka. Ni in na zo ne, saboda patient sukan min yawa wani lokaci da suke zuwa daga cikin gari, zan bibi ciwon naka, kuma ni nake haɗa maganin da kaina insha Allahu. Sannan muna ba da haƙuri wajen jinkirin isan maganin wasu da yake ƙasashen waje. Wani lokaci akan samu tsaiko ne saboda abun hawa. A har nan gida Najeriya ma wani lokaci akan samu haka ɗin, due to yanayin tafiya, ba kai ke da ita ba, Allah ke da ita. A to wannan hanta yana da magani har ga Allah. Sannan sai abin da shafi kidney disease, kama akwai irin kidney stone, kidney infection da sauransu. Wasu za ga an fara musu dialysis. To har ga Allah yana da magani, kuma muna bayarwa ga mai buƙata, zai iya tuntuɓa mu a wayannan lambobi insha Allah. Haka abin da ya shafi suga, a sugan nan ya kasu kashi daban-daban. Akwai irin su diabetes foot, akwai su mellitus da sauransu. A duka wannan ya da magani in ka yi imani da maganan Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma warkewa ake gaba ɗaya. Wasu suna bibiyan karatuka, na kan faɗi maganin da za a ma nema. Suga ana warkewa gaba ɗaya kwata-kwata. Mun yi imani da abin da Annabi ya faɗa sallallahu alaihi wasallam. Kada mu bibiye maganan arna Yahudawa, ko kuma in ce wanda ba su yi imani da maganan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, akan cewa abu kaza ba shi da magani. Wannan Yahudanci ne. Akwai irin su hypertension ko hypo, Bi ma'ana jini ya hau ko ya zama yana sauka. Wannan ma yana da magani, muna bayarwa kuma ana warkewa. Akwai abin da ya shafi man fawa, kamar ka ga namiji ba shi da kuzari wajen saduwa da iyalin shi, ko akwai irin quick ejaculation, mutum baya iya minti 2 ko 3 har ya releasing, kuma in yayi ma ya gaji, wani ba zai ƙara yi ma sai bayan kwana 2 ko 3. To duka a tuntuɓi cibiyarmu, muna ba da irin wannan magunguna ɗin da izinin Ubangiji. Haka kuma ɓangaren ita mace, infection wanda yake sa ƙaiƙayin gaba ko fitan farin ruwa ko kuma warin gaba da dai sauransu, ko ya hana aihuwa, ko mace ba ta feeling, ko zafi take ji lokacin sex, wannan duk muna ba da maganin shi ga wanda suke buƙata. A tuntuɓe mu waɗannan lambobi da ake gani a jikin screen ɗin TV. Sannan haka sihiri, kala kala ne sihiri. Akwai sihirin da mutum zai haukace, akwai wanda za a raba shi da dukiyar shi, akwai wanda za a yi kaza kaza. To sihiri kala kala daban-daban muna ba da maganin shi. Haka abin da ya shafi aihuwa, ko ta ɓangaren namiji ko ta ɓangaren mace, watakila sperm ɗin ya zama bashi da ƙarfi, ko kuma sperm ɗin wasu a mace ma suke. Muna da haɗin magani mai suna sperm booster da yake boosting na sperm ɗin kuma a samu aihuwa da izinin Allah. Ko ta ɓangaren mace, watakila tana fama da irin amenorrhea ko dysmenorrhea, duk waɗannan abubuwan da suke hana mace aihuwa. Mace ta yi wata 2, 3 ba ta yi jini ba, ko wata shekara guda, ko mace ta yi jini uku, huɗu a wata ɗaya, duka wannan yana hana aihuwa, ko kuma ƙaiƙayin gaba da sauransu, ko zafi lokacin al'ada. Duk mai wannan matsalar ta tuntuɓe mu a wannan lambobi ko ya tuntuɓe mu a wannan lambobi. Sai abin da ya shafi sanyi kala kala, sanyi mai sa ido ya daina gani sosai, irin su amosari, sanyi na ƙaiƙayin jiki, sanyi mai sa mutum ya dinga fita fitsari cikin dare kusan sau biyar, sau bakwai, a je a gwada shi alhali ba diabetes ba ne. Sanyi na sa wannan. Sanyi dai kala kala da yake damun 'yan adam, za a iya tuntuɓar mu waɗannan lambobi. Sannan ulcer suna nan da yawa, akwai duodenal ulcer, akwai peptic ulcer, akwai something ulcer, a sunan wanda suke hana mutum azumi, su hana ka sakat da sauran su yi ta ramar da mutum. Mutum ya yi tawakkali ga Allah, ya tuntuɓe mu. Bayan mun bashi magani, za mu gaya masa dokokin da ya kamata ya kiyaye saboda ya rabu da ulcer sa. Sannan abin da ya shafi sikila, sickle cells wanda ake haifan yara da shi, da izinin Allah akwai maganin da muke haɗawa. Wannan crisis na sikila ɗin, yaro ya ta kuka, jini na ƙonewa, da izinin Allah akan samu sauƙi. Sannan sai muna yawan albishir ga ma'aurata waɗanda sukan je su yi gwaji su samu ya'ani shi AS ne, ita AS ne, genotypes kenan, kaga dukan su carrier ne, wanda in suka yi aure akwai possibility da su haifi sikila. To wannan da yawa mutane suna ganin cewa bai dace a yi auren ba. Eh, gaskiya haka ne saboda ilimi, amma mu gane cewa kar mu ce kuma bashi da maganin da ake warkewa, ko kuma shi genotypes ɗin kamar yadda wasu ke faɗa baya canzawa daga AS zuwa AA. To wannan imani ne. Wasu da suke jina sun sani, ma'aurata ne sun karɓa kuma an dace an ma yi auren. Amma wanda ya ji abin bai kwanta masa a rai ba, to babu dole, mu dai mun sani cewa yana canzawa da izinin Allah. Sai kansa, akwai breast cancer, akwai cervical cancer wanda mace jini zai ki tsayawa, da duk dai wani kansa da aka sani muna ba da maganinsa da izinin Allah, wanda kuma ana dacewa bi iznillah. Akwai cutuka wanda lokaci bai bar muka ambace su ba. Idan baka ji irin ciwon ka ba dai, za ka iya tuntuɓar lambobin nan ka ji shin muna ba da maganin. In ba ma ba da maganin, za mu ce maka gaskiya ba ma bayarwa. In abun kuma ya zama ya yi chronic, mukan iya referring ɗin mutum zuwa gaba, saboda wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Duk inda ka kasance kana da ilimi, akwai na sama da kai. Kuma kar a manta da tuntuɓan waɗannan lambobi, ko kuma ka rubuta namban ka saving ka ajiye saboda wata rana. Fatanmu Allah ya sa mu dace. Muna da kuma ma'aikata da dama a wannan cibiya, akalla sun kai mutum zuwa takwas wanda muke aiki da su a nan wajen, wanda 'yan amana ne kuma suna iya ƙoƙarin su wajen sauraron marar lafiya da ba su magani, kuma sauraro na basira. Don haka a nan zan taƙaita. Wanda bai ji irin nashi ciwon ba zai iya tuntuɓan waɗannan lambobi kamar yadda yake ganin su a screen ɗin TV shi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.